Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ango ka sha ƙanshi.
Amarsu ta ango. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miyar kuka. Amarsu ta ango mai daɗin farfesu. Amarsu ta ango mai daɗin burabusko.
Ni kaɗai?
Amarsu ta ango mai daɗin gudun ƙurna. Amarsu ta ango mai daɗin wake da shinkafa. Amarsu ta ango mai daɗin tuwon shinkafa da miyar taushe. Amarsu ta ango mai daɗin shinkafa da miyar dage-dage da naman ɗanyen ɗan ƙanƙanin ɗan shila. Eh, dan ba wai ɗan shilan kawai ba, ɗan ƙanƙanin ɗan shila. An fahimta ai. Allahu akbar kabira.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar kabira. Wato amarya ta ashe dai ke ma dama kina so na ban sani ba.
A Alhaji Jibrin, wa za ka ce kana so ta ƙi ka? Sai dole ba ta san me take ba.
Allahu akbar. Ai ba labari. Ki ce da tuni kin su me da yake nan sun san kame musu.
Da a ce an ƙara kwana guda ba a ɗaura auren nan ba. Kwana zan ina kuka. Kai na gama suna kwanta a asibiti.
To alhamdulillah, wato na fuskanci cewa wannan dalilin ne isa ana zuwa miki da bayanin nan ba wani tsayawa dogon bincike, kawai kika ga gwara a ɗauro ki taho.
Wani bincike ni? In tsaya wani bincike? A bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Wannan gaskiya ne. To Allahu akbar kabira. A'a kaki wato yau an yi amarya da take hutar da angonta.
A tunan ma?
Gaskiya ne. Wato shi biredi ba ta tasa ake ba kenan.
Wa yake ta biredi?
To alhamdulillah ala zalika. In kama nan, in kama nan ki kama can kenan.
Ka ga yaji.
A'a to haka akai.
Eh.
To ni na zaro gashi. Allahu akbar kabira.
Ai ga tsokar.
To haka akai.
Yawwa, tattaro.
Allahu akbar kabira. To bismillahir rahmanir rahim. Tun kafin ma mu kai ga yin alwala kenan. A suma da nama.
Alwala a dama sai an ci ai an ƙoshi.
To bismillahir rahmanir rahim. Bismillah.
Ba ka cin yajin ne ka?
Amarsu ta ango mai daɗin farfesu.
Ba ka cin yajin?
Ni ina yake taji, ni ina murna amarya ta tare. An sai godiya ga Ubangiji. Ko ba haka ba?
Alhaji nawa.
Wato abin da nake so in gaya miki.
Shi lemo ne?
A lokacin da aka fara neman auren nan, abin nan ji ake ba zai yiwu ba. Ashe al'amari ne mai yiwuwa. Yau gashi dai an tare. Amarya, abin da ke so ki fahimta. Ki biyayya.
Dole ne ai.
Shi miji a bi shi duk yanda aka same shi kowaye shi. An fahimce ni? Babu babba babu yaro a ciki. An fahimce ni ai.
Gaskiya. Haka ne.
Abin miji sau da ƙafa alhamdulillah ala zalika.
Kai, kazan nan da daɗi.
Abin miji yanda ya kamata yi wa miji tsiwa da tsagalgala da tsagalgalewa ba naki ba ne.
Ai bai kamata ba. Ni na isa.
Ki biyayya za a ci riba.
Ne, ne da irin wa'annan, ai dole in yi biyayya.
Insha Allah akbar kabira.
Inda irin wa'annan ai dole in yi biyayya.
Gaskiya ne. Iyalin fa ya faɗi. To alhamdulillah ala zalika Allahu akbar kabira.
Na ma fara ƙoshi. Yaya. Yaya. Yaya.
Marasa ta ango mai daɗin tuwo.
Ka tashi.
Bismillah.
Ka je ka yi wanka.
La ilaha illallah.
Salamu alaikum. Sakina. Me ya kawo ki ɗakin mijina? Na duba waje tsakar gida ko ina ban gan shi ba. Amma me ya kawo ki ɗakin mijina?
Ki baiwa Allah.
Dakata. Daman abin da na sa kiki min kenan? Na ganki a cikin ɗakin mijina?
Aiki fa kika bani. Kuma na ɗaura daga inda na tsaya. Dan me za ki ringa tada jijiyar wuya haka?
Abin da kika yi min kenan? Haka ma za ki faɗa?
Me na miki?
Sakina, wannan sabulun da aka hori ba gane shi nake ba.
Na'am? To,
Kamun wani yaushe gari? Ba kuwa.
ashe dama ka san yau za ta dawo?
A'a, to ai magana ba ta haka bace.
Ha?
Sa'a?
To munafikin Allah ta'ala. Na zo na ganta a cikin ɗakina, me ya kawo ta cikin ɗakina? Ban gane ba Jibrin, ka fito fili ka gaya min magana ƙoro-ƙoro in sani, ban gane ba. Na Sakina, me ya kawo ta cikin ɗakina? Dama abin da kake yake nan?
Ƙara ka mata bayani, ta fahimce ka, ya za ta ringa maka wani fassaran daban.
Wannan gabatu gaskiya na ga neman hanya yar uwa. Kin ga ya kamata sa'a ki tsaya a yi miki bayani yadda zaki fahimta sosai. Ni fa ba mutumin banza ba ne da kika gani. Eh, ni ban da abinki, ni ban ga amfanin daga jijiyoyin wuya ba, ko ba haka ba?
Me? Yaya?
Yaya?
Allah na gode maka, an kawo tsohuwar kilaki. Taɗijan, yaya? Yau fa shine ake ƙarfin hali ɓarawo da sallama har cikin gida. Daga in baki ki kula da kaya, shine ki zo ki aure min miji?
In ban da abinki, kula da kaya fi kula da mutum ne? Na ga kin kasa kula da shi, ƙara ni in zo in kula da shi. Tunda ke ba za ki iya ba.
To alhamdulillah daga nan kin ga ishara. Ke Jibrin kike rafka mun kai tsaye da wasali da kalkala da komai kike faɗarsa yadda kika ga dama gatse gatse. Yau ga baiwar Allah ta zo tana kira na da suna yaya, tun daga nan wa fi ganin mutunci na sama da ita. Sannan abu na biyu da nake so in fahimce ki, ki fahimce ni, ita ma ta fahimce ni, duk mu fahimci juna. Irin cin mutuncin da yake min a gidan nan har gaya min ke kina cewa yanzu zan zama namiji. To alhamdulillah Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'a ki, ina zama namiji. Dan ko wannan yarinyar da yake ganin ta ba wai zaman banza ta zo gidan nan ba, mata ta ce na aure ta yau kwanan ta ɗaya da tarewa. Kuma duk bala'in ki idan mutum ya auri mata akalla sai ta kwana 7 sannan uwar gida take da ɗakin ta, kuma mi da ke zaki da gidan nan yau ba. Saboda haka magana da nake miki yanzu na riga na aure ta, mata ta ce, kuma ba wanda ya isa ya fitar da ita daga cikin gidan nan. Kuma yanzu zaki gane cewa namiji kike aure. Saboda haka abu na ƙarshe da nake so in yi bayani, kin daɗe kina tata min rashin kyautawa, ina ta jurewa, ina ta haƙuri. To fa yanzu na riga na kufula, na burin ƙasa a zuciyata, raina ya gama ɓaci, na dugunzuma. Don haka na je na ɗauko mata na auro, kuma tana cikin gida, gidana ne. In an ga za a zauna da ni, a zauna da ni. Kuma bari in gaya muku magana ta ƙarshe, yau za ku san ko wane ne.
Sai ka auro min ƙawata aminiyata? Duk matan da suke garin nan sai ka auro min ƙawata aminiyata?
Wa ba ta dama? Wa ba ta dama? Ai na riski ha ayaya gashi ta shigo kwanan ta ɗaya ba
Ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan a cikin gidan nan wallahi. Wa, to zan ga yadda za a yi a kwana 7 lafiya a cikin gidan nan. Mu zuba, wallahi a zuba, ba zan yadda ba.
a nan gidan. Ai dole a zauna, ai dole a zauna, dole fa a zauna. A sannan abu na biyu, ni fa gidana fa da ta shigo fa ta shigo mutu karaba, ba kyau ba fita.
Takalmin kaza, faɗa mata.
Yawwa, da ke da kika gama buɗuɗɗuka ni, yawwa, alhamdulillah ala zalika.
Da shirin zama na zo.
Da kika gama tubul musani kina ganin ban da komai. Ita kuma da ta gamsu cewar ni mawadaci ne, ta ɗauko ta kafa ta to gidana. To fa yanda nake haka nake zikau, ba wani asiri, ba asirin komai.
Da asiri ba? Da asiri ba? Tun da kai ai daman gaci ne an zuba maka an barbaɗe kaci, ka ga yanzu babu wata mace a gaban kan ba ita ba.
Kin ga eh
Ban gane haka kake zato ba.
ai kin ga kwantar da hankalinki, yanzu ma haka nake ma da ko sisi.
Kuma sai na karya shi.
Iyaka zan da kika ci da daddare da lemo da sauran abubuwa da ƴan uwa da abokan arziki suka haɗa aka ba da dama aka zo aka ci aka tare a gidan nan, to fa kuɗi sun ƙare. Saboda haka wanda duk ya ga dama ya zauna da ni lafiya ya zauna, wanda ya ga ba zai iya ba ni dai ba wanda ya sai sanin sake ku. Dole na tare da ku. Saboda haka ruwanku ne ku bani jari in buɗe trader,
Allah na gode maka.
Ɗaya.
ruwanku ne ku kasa min yalo riƙa siyarwa, ni dai na riga na aure ku.
Ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Wannan a cikin plan ɗin yake ko kuma a gaske ne?
Ai plan ne, ai plan ne, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwakwale na.
Plan ɗin ne ko?
Eh, Kaina da kike ganin sa akwai wajen 7 gig a cikin kwakwalwata na tunani.
Ban gane ba.
To kin ji je?
Gaskiya kake faɗa ko kuma a
Kin ji
A
wasa ne?
je? In ma an taho ne don kwaɗayi, to haka kuma za a zo mu
kin san sunana?
A'a, na ji
Eh, kuma
zauna.
kana cewa.
yanzu biyayya a yi min ita dole, sannan kuma wanda ya zo don kwaɗayi ba shi da wani abu
Ta!